Najeriya, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun sace tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima ta ƙasar NYSC, Manjo Janar Maharasu Tsiga mai ritaya. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasir Ma'azu, ya tabbatar wa BBC cewa an sace Manjo Janar Tsiga a garin Tsiga da ke yankin ƙaramar hukumar Kankara da tsakar daren jiya. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh, gaskiya ne, a barayin daji 'yan ta'adda a daren Alhamis, wato ranar Laraba kenan, sun je garin Tsiga sun ɗauki Brigadier General Maharazu Tsiga retired da sauran waɗansu mutane a cikin garin Tsiga ɗin. To amma kamar yadda mutane da suka sani, shi garin Tsiga barayi ba su saba zuwa ba sosai haka. Duka a cikin ma ɗan wannan lokacin so uku kenan suka shiga. Sun shiga na farko sun ɗauki wani Umaru Bafulatani, da suka shiga na biyu kuma dukkan waɗannan ba mutanen ma cikin garin Tsiga ba ne ba, zuwa suka yi. To wannan zuwan dai da suka yi shine suka ɗauki shi Brigadier General Marar Tsiga retired, wanda kuma idan aka kalli yadda yanayin yake, to an tabbatar da dai sun yi amfani da informants nan, wato masu bayar da bayanan sirri, don saboda ya shigo garin ranar Laraba ɗin kuma daren nan suka je suka ɗauke shi.
To yanzu akwai wata masaniya game da ko su wane ne suka ɗauke shi da kuma inda ake tsare da shi?
Har yanzu ba tabbacin su wane ne suka ɗauke shi. Sai dai akwai kyakkyawan zato cewar daman akwai ɓarayi da suka taru a nan dajin Mununu da dajin Zango da dajin Ɗan Sabau da kuma sauran dazuka da suke a maƙwabtaka da ke cikin ƙananan hukumomin Kankara da Faskari. To ana kyautata zaton ɓarayin nan ne da suka zo suka taru a wurin suka zo suka ɗauke shi.
An ce ko
Kuma abin da ke faruwa shi ne lokacin da suka same shi, shi ya zo ne ba da jami'in tsaro ko ɗaya ba. Daga shi sai direban shi, kuma daman al'adar shi zai zo ya taimaka ma al'umma shi ne. So ya zo da, na tabbatar da ya zo da wannan niyyar taimaka ma al'umma shi din, waɗannan mugayen mutanen suka zo suka ɗauke shi.
To an ce ko baya ga shi sun ɗauki wasu mutane har an kashe mutum ɗaya, kamar mutane nawa suka ɗauka baya ga shi janar ɗin?
Eh, ga labarin da ya zo dai akwai mata biyu da suka ɗauka, akwai kuma wajen mutum 11 kamar yadda yake, amma mutane huɗu sun gudo, kuma jami'an tsaronmu sai da suka yi musayar wuta da barayin da daddare. To amma sun zo da yawa kuma sun kakkasu, wanda kuma yawan su yasa suka ci galaba kan jami'an tsaronmu suka iya tafiya da shi.
To yanzu wane mataki kuke kan ɗauka na ganin an kuɓutar da shi da ma sauran waɗanda aka kama tare da shi?
To kamar yadda aka sani da ita gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin shi gwamna Malam Dikko a tsaye take ba dare ba rana wajen kawo ƙarshen ta'addanci na waɗannan ɓarayin daji. Saboda haka kullum tsaye ake ana ta ƙoƙarin yadda za a kare kowa, kuma a halin da ake ma yanzu akwai sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan community watch ko da 'yan banga suna ta ƙoƙari yadda za su hido da al'ummar da ke hannun waɗannan miyagun mutanen.